الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. بسم الله.
وفي الفتوحات المكية في الباب 366.
Yake alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na tazilu na Kashiful Ilbas na Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu. Na bismillah, mu je.
وفي الفتوحات المكية في الباب 366.
Shine yake cewa a cikin ya zo a cikin Futuhatul Makkiya, na'am, a cikin babi na 366.
حيث تكلم على الخليفة في القرن الذي ذكر أنه رابع القرون الثلاثة.
Yake cewa inda yi bayani, yi magana akan khalifa wanda yake a cikin karnin nan da aka ambata, shine karnin nan wato karni na huɗu bayan karnukan nan wanda suka almufaddala guda uku, kaza zai zamo karni na bakwai kenan, wanda shine karnin shi Ibn Arabil Hatimi kenan, karnin da ya bayyana a ciki.
وعلل بأن رجاله على أقدام الصحابة رضوان الله عليهم.
Ya kawo illa cewa wato da cewa rujalinsa shi alkhalifa na wannan lokacin, wato rujalinsa mazajensa wanda suke tare da su, ma'ana mataimakansa, suna kan gwadabi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma nasahu shine abin da ya nassanta shi.
وإن الله يستوجب له طائفة خبأهم الله في مكنون غيبه.
Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala haƙiƙa zai taimaka masa, ma'ana Ubangiji zai dafe shi da wasu jama'a da Ubangiji ya ɓoye su a cikin wato makununin gaibinsa.
أطلعهم كشفا وشهودا على الحقائق.
Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsinkayar da su ta hanyar kashafi da kuma shuhudi. Ubangiji ya su wayannan mataimakan nasa, Ubangiji ya tsinkayar da su a ƙa'iƙu na a ƙa'iƙun abubuwa, abubuwan da suke haƙa'iƙu a ɓoye.
وما هو أمر الله عليه في عباده.
Da kuma abin da ya zamo lamarin Allah ne a kansa a cikin sha'anin bayansa, duk Ubangiji ya tsinkayar da su.
وبمشاورته يفصل ما يفصل.
Shi wannan khalifa
هم العارفون الذين عرفوا ما ثم.
shi wannan khalifa na wannan karnin, wato da shawararsa ne yake rabe abin da zai rabe. Su ne al'arifuna, su ne wanda masana wanda suka san abin da yake nan. Na'am.
وأما هو يعني الخليفة وصاحب سيف حق.
Ya ce amma shi alkhalifa na wannan lokacin, na wannan karni, ma'abocin takobi ne na gaskiya da kuma siyasa wadda take madaniya.
نعم.
Na'am.
يعرف من الله قدر ما تحتاج إليه مرتبته ومنزلته.
Shi yana ya fahimci wato gwargwadon abin da martabarsa take buƙatuwa zuwa gare shi, irin yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zamo jagora, to ya san irin abin da wato ma'ana ya san dai alƙadarinsa, ya san iya huruminsa.
لأنه خليفة مسدد يفهم منطق الحيوان.
Domin shi halifa ne, jagora ne wanda yake abin daidartawa, ya san furucin alhayawani, ma'ana ra'iyarsa, talakawansa wanda yake jagoransu.
يسري عدله في الإنس والجان.
Hatta cewa adalcinsa yana tafiya a cikin mutum da aljan.
من أسرار علم وزرائه.
Duk wannan abin kuma da yake wakana gare shi duk daga asararun Sanin su waziran da yake tare da su ne, duk abin daga su ne, sirrin daga su ne. Yadda ya tabbata a cikin hadisi, idan Ubangiji yana nufin alheri ga wani jagora, Ubangiji sai ya sanya masa waziri, wato wanda yake mai dafa masa, sai a bashi wanda yake adali. Idan zai karkace sai ya miƙar da shi. Na'am.
الذين استودرهم الله له.
Wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake shi da su.
قوله وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wato faɗinsa da yake cewa kana haƙƙan alaina nasrul mu'minina.
وهم على أقدام رجال من الصحابة.
Su wa'annan mataimaka nasa suna kan gwadabi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Sadaku, wato sun gazgata ma ahadullah alaihi, abin da suka yi wa Allah alkawari a kansa.
وهم من الأعاجم.
To kaji abin da yake nema kenan. Wahum minal a'ajimi, su ba Laraba ba ne, bai bayi ne. Can fasalin zaka duba ka gani, ai yana magana ne akan wato shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato takawa yake nema. Fifikonsa yana yi ne akan inda ya so, ba zancen nasaba ko kuma gida ko ni dan wane ne ko na danganta da wani mai girma. A'a, Ubangiji takawa yake nema. To wayannan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimaki wannan khalifa na wannan karni, dan an ce wato a karni na bakwai ne, yawa karnin shi Ibnu Arabil Hatimi, Allahu alamu. Wato ana ganin kamar khalifa ne na wannan lokacin, kamar wato su wanda suka jagorori na wannan lokacin, shugaba na wannan lokacin, sai Allah ya dafe shi da wasu auliya'u, wanda ana ganin shi Ibn Arabil Hatimi yana daga cikinsu, wanda suka zama uwa waziransa, uwa masu taimakawa shi sarki na wannan lokacin. To ƙarshe kaga sai ya ce wahum min al'ajimi, gashi da irin abin da Allah ya ba su yawa na ilimi da taƙawa, wanda ga su a lokacin kusan su ne a lokacin suke mulkin duniya ga baki ɗaya. Ita ce wannan daular nan, daular Atarak, Daular Usmaniya, wanda wannan kusan a wannan lokacin na Daular Usmaniya ne. Yawa, to wanda shi nan ne a wannan karnin shi Ibn Arabil Hatim yake, gashi yadda yake tumbatsacce a cikin ilimi. An san irin da ya martabarsa a cikin wilaya shi Ibn Arabil Hatimi, wanda suna ce masa Ashehul Akbar, da sauran waliyai suka zama mataimaka shi wannan halifa. A haka kuma a ajimu ne, ba Laraba ba ne. Yawwa, me ba su wannan takawa? Abin da shi yake kai kake ne yake so ka fahimta a nan wajen. Na'am. In ta haka lamu.
انتهى كلامه.
Yawwa, ka zancen sa ya take, ya ce ka duba zuwa Futuhatul Makiyya. Shi wannan littafi na Futuhatul Makiyya wato littafi ne mai girma da gaske.
روح البيان.
Ban manta ba nan Shehu sai mun yayi da kuɗinsa ya bani shi, ya ce gashi nan ka je ka dinga duba shi, ka dinga nazarinsa, akwai abu a cikinsa, akwai ilimi a cikinsa. Ai yake ce an kana nazarinsa za ga irin buɗin da Allah zai yi ma. Yana nan manya-manya wanda fahimtar sama wannan sai wanda Allah ya buɗe, sai da malanta za ka fahimci wasu abubuwan da suke ciki. So da yawa wasu 'yan zamani sai ga in sun duba littafin ma sai ga suna ta abubuwa na rashin ladabi ga shi janabin shi babban waliyin Ashawal Akabar. In sun duba wanda fahimtar su bata kai ba ko ba su fahimta ba, a sai ga suna ta inkari. Yawwa, saboda littafi ne babban waliyi ne da gaske, wanda yana daga cikin wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya faɗi wasu waliyai wanda ya ce sun kai martaba mafi girma a cikin wilaya. An ce Shehu Tijjani sai da ya faɗi Ibn Arabil Hatimi, ya faɗi Shehu Abdulkadir Jilani, ya ce wannan sun kai martaba ƙololuwa a cikin sha'anin wilaya. Na'am, Allah ya ƙara musu yadda, mu kuma Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani. Ko ba haka ba?
وفي روح البيان عند قوله تعالى.
Ko Allah ba mu albarkar Shehu Tijjani. Waliyan Allah ne, bayan Allah ne manya, muna son su, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanan za mu tsaya, amma albarka sai mu je gurin Shehu Tijjani, ya ishe mu. Ko ubangidanmu ya ishe mu Shehu Tijjani. Yawa, duk wani waliyi muna son sa, mun yadda da shi, mun saddaka shi, kai duk musulmi ma muna da kyakkyawan itikadi da shi.
Amma dai ubangidanmu, jagoranmu, wanda muka yi riko da shi, muke neman madadansa, muke neman albarkarsa, shine Shehu Tijjani. Yawa, irin yadda Ibn Mas'udin yake faɗa a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa wallahi ma unzulat ayatun aw ma unzilat suratun inna illa ana a'lamu biha, walau a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillahi la rakibtu ilayhi. Inji Ibn Mas'udin yake faɗa, yake cewa wallahi wata sura ko wata aya bata sauka ba face na san inda ta sauka, na san dalilin da ya sa ta sauka. Ibn Mas'ud yake cewa a zamaninsa, ya ce wallahi da a ce ya san akwai wani wanda ya fi shi sanin kitabun lahi, ya fi shi fahimtar zancen Allah, ya ce to wallahi da sai ya ɗora sirdi kaya kaya ya tafi gurinsa don ya je neman madadinsa. To amma saboda bai ga wanda ya fi shi sanin littafin Allah ba da fahimtar Allah, ba gurin wanda zai je. To mu ma ba mu ga wanda ya fi Shehu Tijjani ba a cikin waliyai, yasa ba inda za mu je, mu ma muna nan ya ishe mu. Allah ya ba mu albarkacinsa. Na'am, to mu je.
في روح البيان عند قوله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ya ce a cikin Ruhil Bayani, ai muna ganin sai mu tsaya nan wajen, matsaya ce ko lokacin ya ja.